Lamunci wani ya zo bako ya sa manyan jihar Kano a layi yana zagin su ɗaya bayan ɗaya ba. Kullum baya da aiki sai cin mutuncin manya. To mu masu tarbiyya ne, ba za mu zage ka ba, amma muna so mu gaya maka, ai dama shi inda an haɗa alaka da jaki sai ya ci kara. Daga ƙarshe, abin da nake so in ƙara tabbatarwa shine Dauda Kahutu Rarara, Sanata Barau ya ma riga ya ma wando, duk da bai kai abin da Malam Ibrahim Shekarau ya ma ba. Malam Ibrahim Shekarau shi ya renan ka a siyasa. Mun ga yadda ka ci mutuncinsa ka zage shi, ko ba haka bane ba? Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da a ce zagin Rarara yana kashe wani a siyasa, to da ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan Kwamarar Nasir Ibrahim kenan, shugaban ɗalibai waɗanda suka amfana da tallafin Barau Jibrin, lokacin da ya jagoranci 'yan uwansa ɗalibai suka gudanar da zanga-zangan ƙin Dauda Kahutu Rarara, da yadda yaransa suka fito suna tsinewa mai gidan nasu Barau Jibrin.
Mu kullum ya biya mana kuɗin makaranta mu ɗalibai, ya girmama matasa da iyayenmu. Ayyukansa sun shiga karkara, sun shiga birni, domin babu wanda ya isa ya zagi Sanata Barau a jihar Kano muna kallo mu ƙyale. Sanata Barau shine jam'iyyar mu. Katukan zaɓen mu suna nan mun wasa su, kuma in dai aka ci gaba da irin wannan, abin da zai faru zai fi wannan. Wannan muna ƙara mai ba jama'a haƙuri dan
Asali dai ga abin da ya faru nan, wasu yaran Dauda Kahutu Rarara ne suka fito suka furta wasu kalamai masu nauyin gaske akan Jibrin, wanda kuma aka ce da sanin Rarara ɗin suka yi haka.
Matsalar 'yan Arewa. Barau shi ne matsalar 'yan Arewa. Idan ana son APC ta ci gaba, sai an kori Barau. Idan ana son APC ta ci gaba, sai an kori Barau. Barau ɗan ta'adda ne. Barau ɗan ta'adda ne. Yana ba 'yan ta'adda gudunmawa. Yana ba 'yan ta'adda gudunmuwa. Yana ba 'yan ta'adda gudunmawa. Koran kare. Koran kare.
Ba ma yin Barau Jibrin Maliya.
Ni dai ba na yin Barau Jibrin Maliya.
Ba ma yin ka Barau, ba ma ƙaunar ka, ba ma ƙaunar mai ƙaunar ka.
Ba na yin Barau Maliya.
Ina yin Barau Jibrin Maliya.
Ba na yin Barau Jibrin Maliya.
Ba na yin Barau Jibrin Maliya, kuma ba zan yi shi ba.
Jibrin Maliya, ba ma yin ka. Wallahi ba zan yi.
Barau ban san me san sa, me kishin sa ma ban ƙaunarsa.
Barau ne matsalar mu a Najeriya, Barau ne matsalar siyasar jihar Kano. Barau ne makiyin siyasar jihar Kano, Barau ne sanadin faduwar APC 2023. A kore shi, koren kare, ba ma ƙaunar ka.
Barau ne matsalar mu a Najeriya.
Mun masa wahala, amma wallahi wannan karan sai ya dawo gida. Barau mai wahala ne.
Nan take fa su ma yaran Barau ɗin suka ɗauka suka fara mayar da martani zafafa.
A to yaran Rarara, wannan aka gama zina da ku, aka hana ku aure, aka ƙi taimakon ku, ba ku san mutuncin kanku ba, kuka rasa mazan aure. Da kun fito kun rasa dukkanin su gaba ɗayan su ba a wulaƙanta suke. To ku yanzu abun kunya, an gama zina da ku, ya ɓata muku rayuwa, ya higo zai ɓata ƙuri'a Asiwaju, mun ce ƙarya yake yi. Mu abin da muka sani shine wayannan matan ya matan nan da Rarara yake tafiya da su. Ku sani iya zinar da yake da ku a bisa zargi mai ƙwari. Billahi ya ishe ku wahala. Mu ku sani mazan kuma da suka tafi za a ƙare a wahala. Ku na cikin matsala, amma mu abin da muka sani shine in dai Rarara ba zai canza salon tallata Asiwaju, mu ko ba za mu daina gurza kansa a ƙasa ba. Ku kuma a ci gaba da bada ku a bisa zargi mai ƙwari, a je a ci gaba da zina da ku a bisa zargi mai ƙwari, kuna zagin 'yan siyasa. To daidai muke da ku, don mu ba za mu yi zina da ku kuma ba ma kawalci. Ba mu san yadda ake kawalci ba, ba mu san yadda ake zina ba. Abin da muka sani shine a rage zina da ku tukun, kana ku fito mutane su yarda da ku. A rage ɓata wa Asiwaju suna Tinubu, kana mutane su yarda ku. Amma mu abin da muke gaya muku, muke cewa babu wani mutum ɗan fasika fasiki da zai zo ita mutuncin iyayen gidanmu mu bashi. Daidai muke da ku, ku rage yin zina da su da ku ake zuwa. Kowa yana da daduro a cikin su ba. Kowa yana, wallahi kowa yana daduro, sai wacce inda ka ga dabbobi, wannan ikama iba, wannan ikama idan ka, wannan ikama hisa, duka suka rasa mazan aure. To ku sani cewa aure dai ina son tabbatar muku babu wanda zai dai aure fasika.
Kana ji kana kallo ana tafiya da ke Bauchi, Gombe, a wane ne, ana cewa wai ana ƙarya sai Tinubu. Mun san ƙarya ne. Kuma mutum ya aure ku, wa zai aure ku? Ku je ku ci gaba da fasikancin ku, aure ku da shi wala ije Larabci ije masu.
Hakan nan kawai su wanda suke ba yaran su yi zagi, ba su da kanne, ba su da 'ya'yan da suka haifa? Me yasa ba su sa 'ya'yansu da suka haifa su fito media su zagi mutane ba, sai ku? Don ba ku da hankali. Mun san cewa akwai talauci, mun kuma san cewa ba abin da talauci ba zai iya jawowa ba. Mun san talauci zai iya sawa akan 100,000 ko 150 ko 200,000 ko 500,000. In ka ɗauki ɗaya da cikin yaran da suke zagi na suke cin mutuncin mutane a social media, ka bashi ka ce ya je zagi uwarsa da ubansa, wallahi sai ya zaga. So suna amfani da talaucin da ke damun talakawan arewa, suna amfani da yunwa da talaucin da yake damun 'ya'yanmu na arewa, suna ba su ƙwaya, suna sa su su shigo social media su cin mutuncin mutane da mutane masu daraja, mutane masu kima. Babanmu, maganin kukanmu, Sanata Barau Jibrin, in ka ja in aka ɗauke case ɗin nan, aka ce case ɗin nan an ɗauke shi, as in ka haƙura ka yafe, gaskiya baka yi mana adalci ba. In ka yafe case ɗin nan, wallahi baka mana adalci ba. Duba irin cin mutunci, cin zarafi da yaran da suke yi a social media. Yanzu ku kun ji da bakin ku ko da kansu suke lissafo sunayen yaran cewa sun yi basu ji daɗi ba, don sun je inda ko da duk kuɗinsu zai ƙare ba za su iya jin case ɗin nan ba. Amma mu an kira mu, an ba mu haƙuri, an ce mun yi haƙuri, mun ji, mun yadda, mun yi haƙuri. Amma Sanata Barau Jibrin, babanmu, maganin kukanmu, dan Allah dan Annabi ina roƙonka ka taimaka mana. Ba mamaki daga kanka za a kawo ƙarshen yaran nan da ake bawa ƙwaya, ake ba su 100,000, 200, 150 domin su ciwa mutane mutunci a social media. Wallahi ana yi wa 'yan fim, kuna ganin cewa ai ba ko ake yi wa ba. Wallahi nan gaba sai su yi abin da ya fi hakan. Ya za a yi mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ku elders kun kasa yin komai? Ya za a yi yaro yaro mara ilimi, jahili, mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ya dinga ba wa 'ya'yanmu ƙwaya, yana sa suna shigo social media? Daga mutum ya ce baya yi, sai ya ce ku fito media ku zage shi. Daga ya nemi appointment a wajen mutum ba a bashi ba, sai ya ce ku shigo media ku zage shi, na ce ya bani appointment zan gan shi, yaƙi. Dole ne? Ni na taba ganin ba jahilci ba, na taba ganin inda ake dole. Kwanaki na yi magana, na ce akan na samu wa Kannywood ci gaba, ya ce shi bai yadda ba, yadda wata ƙungiya, wani dan Kannywood ya samu alfarman gwamnati ba. Aka ce ƙarya nake yi, bakin ciki nake yi. Ga irin ta nan yanzu, ba wani alheri aka yi wa dan Kannywood din ba, ya fito ya fara zage-zage ko dan ayi wa wani dan Kannywood alheri. Kuma ai magana ku ce yana da ci gaban Kannywood, yana ƙauna Kannywood, ko ku sake kuna fitowa media kuna zage-zage, ana ba ku dan canji, ana ba ku 500, 300, kuna zagi mutane. Su su fito da 'ya'yansu, ba suna da 'ya'ya ba, ba suna da mata ba? Ya fitar da 'ya'yansa mana. Ya ɓoye 'ya'yansa, ya sa su a makaranta na masu kuɗi, ya ba su ilimi da ya kamata, ya ba su kulawa da ya kamata. Ya ɗauki 'ya'yanmu, matasanmu da ya kamata su ne nan gaba za su zama shugabanni, su zama gwamnoni, su zama ministoci, yana ba su ƙwaya, yana sa su fito media su yi zage-zage, su yi cin mutunci kamar irin ba wanda ya isa da shi a Najeriya. Ga irin ta nan, ga irin ta nan, ga abin da nake faɗi, ga abin da nake magana a kai. Wallahi, wallahi, manyanmu na arewacin Najeriya, wallahi a yarɗinku lokaci yayi da za ku tashi ku magance wannan abin. Let's do this once and for all. Wallahi ku magance wannan abin, wallahi ku magance wannan abin. Wallahi ina sake gaya muku, manyanmu 'yan arewa, wallahi manyanmu, ku duba matasan nan, su ne ya kamata su zama mana jagora gobe, amma su an bata musu rayuwa. Na reputation, ba reputation mai kyau. Yanzu a cikin su wani ya girma ya zama yana so ya tsaya takarar gwamna ko ya tsaya takarar minista ko na ba a kawo irin wannan bidiyon da ya ɗora hoton mutum a pejin shi yana cin zarafi. In kana tunanin mutane za su manta, social media never forget. Duk abin da ka yi a social media ka posta, har duniya ta nade, har a daina amfani da data da social media, wallahi abin da yana nan. Ka zo ka girma, kana so ka yi aure, an fito da abubuwanka, 'ya'yanka sun girma, an nuna musu. Eh, za ka yi karatun ma, kana so ka zama gwamna ko minista, an ja an ɗauko tsohon bidiyo da kai kana zagi, kana ɗura ashar a social media. Tsakanin da Allah, ku yaran na matasan ba za ku girma ku yi hankali ba, ku san cewa mutane da suke sa ku ku yi cin zarafi da cin mutunci na ba ƙaunar ku suke ba? Sanata Barau Jibrin, na roƙe ka da girman Allah. This is the time da za a wanke, da za a gyara arewacin Najeriya. Wallahi in ka yafe, Gobe wani sai yayi abin da ya fi wani ga wani kuma babba a arewacin Najeriya, kuma shi ma za a je a same shi a ce yayi haƙuri, kuma yayi haƙuri. Wallahi, wallahi, baban mu Sanata Barau Jibrin, inda ka ce ka haƙura ka yafe da wannan abin da aka yi maka, to wallahi gobe ba mamaki ƴaƴanka ko matanka wallahi za a iya wannan abin. Wallahi ba mamaki babba da muke jin kunya muke.
A ƙarshe dai tawagar Rarara ɗin, ciki har da matarsa Aisha Umaira, sun ba wa Jibrin Barau ɗin haƙuri kan abin da ya faru.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo zan yi shi ne musamman saboda mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Babana, Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya kuma Allah ya ƙara maka haƙuri. Wannan bidiyo dai na fito ne zan yi shi in baka haƙuri a madadin su Zara da suka yi bidiyo, suka yi tuntuɓan harshe, suka faɗi maganganun da bai kamata ba. Akwai wata yarinya Zara, ita ce ta jagoranci bidiyon tare da wasu mata, suka haɗu suka yi maganganu akan ka, wanda a cikin maganganun sa suke ambata kalmar ta'addanci, wanda kwata-kwata ni wannan bidiyon ban ji daɗin shi ba, kuma dukan mu ma dai ba mu ji daɗin sa ba, kuma ba su kyauta ba. Hakika sun yi sabatan baki, sai tuntuɓan harshe, kuma a girma da kake da shi a wajen bai kamata a maka irin haka ba. Sannan kuma ni ba zan taɓa manta da kai a cikin rayuwata ba, saboda ka ɗauki kafa tun daga Abuja ka tafi har Maiduguri saboda mu. Wannan alkhairi ne da dukan mu muke godiya akan shi, wanda ba za mu taɓa manta da shi ba. A madadin abin da su Zara suka maka, ina mai baka haƙuri babana. Allah Ubangiji ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ina mai baiwa iyalanka, matanka da 'ya'yanka haƙuri. Ina mai baiwa masoyanka gabaki ɗaya haƙuri. Hakika ba a kyauta muku ba. Dole dole za ku ji babu daɗi a cikin zuciyarku, amma ku yi haƙuri, don girman Allah ku yi haƙuri. Duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin APC, ina mai bashi haƙuri a madadin wannan abu da ya faru. Sannan kuma duk wani wanda ma kawai a gari ya ga bidiyon ya ji bai ji daɗi ba, ina mai bada haƙuri ga baki ɗaya a madadin su. Don girman Allah ayi haƙuri. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, ya huci zuciyar masoyanka. Ina maka fatan alkhairi, aminci Allah ya tabbata a gare ka. Thank you.
A madadina da kuma duk wasu masoya Alhaji Dauda Kahutu Rarara da suke faɗin Najeriya, muna ba wa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya haƙuri. Za mu yi magana ne a madadin Alhaji Dauda Kahutu Rarara bisa umarninsa da kuma izininsa. Kusan duk wasu masoya jam'iyyar APC da kuma 'yan Najeriya sun ga wata 'yar haɗaniya da ta faru kwana biyu tsakanin masoya Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma ɓangaren masoyan Sanata Barau Jibrin Maliya. To, bisa umarnin Alhaji Dauda Kahutu Rarara muka gayyato wannan wakilai ko kuma wa'annan masoya nashi wanda suke sassan jihohin Najeriya, wanda akalla muna da wakilai a jihohi 19. Wanda ya sa muka yi wakilci, muka ce mu zo mu zauna. Abin da ya mana bayani shine jam'iyyar APC nan uwa ɗaya ce, uba ɗaya ce. Kuma duk wanda zai zage sa in dai akan jam'iyyar APC ne, sai dai ya maimaita. Zagi kan an gama yi, ba ma da a faɗa wanda ba a faɗa a kansa ba. Amma yana jurewa ne domin burinsa da fatansa ne nasara ta jam'iyyar APC. Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya tabbatar mun cewa in sanar da duk masoyansa na kusa da na nesa, Barau Jibrin Maliya uba ne a gurinsa. Uba ne a gurinsa a shekaru, uba ne a gurinsa a siyasa, kuma uba ne a gurinsa a ma'amala ta yau da gobe ta rayuwa. Saboda haka babu wani abu da za a ce ya fito daga wurin Barau Jibrin Maliya wanda zai iya ɓata masa rai, wanda masoyansa za su yi irin abin da suka yanzu inda har ya musu bayani sun sani. Da wannan ya ce a umarci mutane a sanar da su cewa shi tsakaninsa da Sanata Barau Jibrin Maliya girmamawa ce da kuma mutuntawa irin na ɗa da uba da kuma zamantakewa ta siyasa. Da wannan muke sanar da mutane cewa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya ce wannan rigingimu da suke tasowa ya fahimci shaidanci ne na wanda ba sa son nasarar APC. Shi kuma burinsa, ko da za a zage sa, ko da za a ci mutuncinsa, shine nasarar jam'iyyar APC a faɗin Najeriya tun daga sama har ƙasa, musamman nasarar Bola Ahmed Tinubu. Da wannan muke sanar da masoya da Allah a yi haƙuri, abubuwan da ake ta yi duk ya zamanto ya wuce. Sanata Barau Jibrin Maliya uba ne ga Rarara, kuma uba ne a gare sa a siyasa. Tsakaninmu da shi sai godiya, sai fatan alkhairi, sai kuma nuna ƙauna. Muna fatan wannan abu ya wuce, kuma za a ci gaba da bawa APC gudunmawa da kuma goyon baya domin ta ci nasarar wannan zaɓe da aka sa a gaba. Shaidanu daga cikin jam'iyyar APC wanda suke tado da rigingimu na nan ɓangaren da nan ɓangaren, to wannan ya tabbatar da cewa lalle mu ba ma cikin su, kuma mu masu burin nasarar jam'iyyar APC ne. Wannan yasa muka karɓi wannan ba da haƙuri da ya ce a yi, kuma muke haƙurƙuntar da masoya. Idan akwai mai son rigima da mu, to ya bari sai bayan shugaban ƙasa ya zarce.
Sai bayan Barau ya zarce, sai bayan gwamnonin APC sun zarce, in ya sauran akwai rigimar sai a yi. Amma lokacin da ake neman nasara, Rarara ya ce babu rigima. Muna fatan alkhairi, kuma ni a madadina da kuma duk wasu masoya Alhaji Dauda Kahutu Rarara da suke faɗin Najeriya, muna ba wa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya haƙuri, kuma muna roƙon cewa lallai zai ci gaba da ƙoƙarin da yake wajen haɗe kan 'ya'yan jam'iyyar APC, domin shi ma burinsa shine nasarar shugaban ƙasa da kuma nasarar APC a duk inda take a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.